Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa, Zahra'u Sale Fantami, wacce aka fi sani da Adaman Kamaye, ta zubar da hawaye sakamakon halin da ta ga tsohuwar jarumar Kannywood Ladidi Fage take ciki. Adaman Kamaye ta wallafa wata faifan bidiyo a shafinta na TikTok, inda ta haɗa da hotunan tsohuwar jarumar a gefe tana kallon irin yadda yanayin halittarta ya canza. Hakan ya sa take zubar da hawaye domin kowa ya san tsohuwar jarumar a baya, idan yanzu ya ga yadda take to tabbas ya san cewa tana cikin wani irin hali wanda za a iya kira da na rashin lafiya. Kamar da yadda aka sani, an shafe tsawon shekaru rabon da a ga fuskar jarumar a cikin fina-finai, har ta kai ga masoya na yawan tambaya a kanta. Ba da jimawa ba sai aka ga hotunan jarumar ya bazu a shafukan sada zumunta inda suke ɗaukar shirin Alaƙa na kamfanin FKD Production wanda jarumi Ali Nuhu yake shiryawa. Sai dai bayyanar hotunan jarumar ya matuƙar bawa mutane mamaki, kasancewar yanayinta ya canza matuƙa domin ta rame sosai, wanda hakan ya sa mutane suke tausaya mata. Zuwa yanzu dai babu wani labari da ke bayyana takamaiman abin da yake damunta, sai dai masoya da dama na ta tura saƙon addu'o'insu ga jarumar. Wasu daga cikin masoyanta sun bayyana kamar haka. ‘Yar Kanawa ta ce, "Subhanallahi, gaskiya na tausaya mata, ta bani tausayi matuƙa. Ina son fina-finanta sosai, Allah ya bata lafiya, amin." Sadiya Aliyu ita kuwa cewa ta yi, "Ni wallahi tun a cikin Alaƙa naga kamar ba lafiyayya ba ce, saboda ba haka take ba, Allah dai ya bata lafiya." Tima Beauty ta ce, "Rayuwa kenan, amma dan Allah ba ta da yara ne, domin gaskiya bai kamata a ce sun bar ta a haka ba." To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.